Littafin Ana Zato kashi 1 da 5, wato muna nan a cikin kashi na 15 har ila yau daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan labari mai taken Ana Zato. Kashi na 15 labari ne da ya zo da wani irin sarƙaƙiya da abubuwan al'ajabi wadda ya samu rubutowa daga Ummu Fu'ad, yayin da ne kuma Ɗan Hamza nake karanto muku shi. To kamar dai yadda muka yi alƙawari na ci gaba da tunatarwa da kuma faɗakarwa a gare mu baki ɗaya, za dai mu ci gaba da yardan Allah har ila yau dai daga taskar Ɗan Hamza. To a gurguje ganin babu lokaci yasa nake cewa mu garzaya kawai cikin labarin domin jin yadda zai kasance a cikin littafin Ana Zato. Na san ba ku manta da inda muka kwana a kashi na 14 ba. Mun kawo muku wannan labari ne saboda tunatarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, ai sauraro lafiya.
Shi dai bai ce komai ba, ita ma kuma haka fatanta shine yaron ta ya samu lafiya ya warke ya koma makaranta. Kuma a halin yanzu alhamdulillah burinta ya cika. Ana Zaton Wuta a Maƙera sai gata a Masaƙa, littafi na 15, Ummu Fu'ad rubutawa. Ɗan Hamza ke cewa ai sauraro lafiya. A ci gaba da labarin namu kuwa, bayan tsawon lokaci da muka ɗauka dai za mu koma Sahara. Wani kyakkyawan yaro ne na hango yana ta gudu yana ta dariya, gwanin sha'awa, yana zillewa abokanan wasan shi. Yaro ne kyakkyawa mai suna Muhammadu, sai dariya suke. Fatima na hango a zaune tana tuƙa tuwo tana murmushi, zuciyarta cike da farin ciki. Sauran mata kuwa na hidimar gabansu. Talatu ce take ta kiran Muhammadu akan ya je ya karɓi maganin shi. Magariba ta gabato, ɗaya yaron ne ya kama hannun wanda aka kira da Muhammadu ya kai shi har gaban Talatu ya ce, "Umma gashi nan, a bashi maganin. Amma ai na ga ya daina rashin lafiyan, me yasa za a ci gaba da bashi magani?" Ana ci gaba da bawa mara lafiya magani ne har sai magani ya ƙare, saboda kar ciwo ya zama na lafawa yayi ba mutuwa yayi ba. Ana so a kori ciwo ya tafi baki ɗaya ne don kar ya dawo, ka gane? Ɗaga kai ya ce, "Na gane. Muhammadu, Allah ya baka lafiya, na tafi gida. Magariba ta yi, ummina ta hana yara yawo in magariba ya yi. To Ashraf, sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya." Talatu na murmushi ta sallami Ashraf ya wuce gida, tana jin daɗin magana da yaron nan, komai nashi cikin nutsuwa ne da sanin ya kamata yake aikata shi kamar wani babba. Bayan tafiyan shi ne ta dinga yi wa Muhammadu faɗa, saboda shi sabon wasa ma yake so ya je ya fara. Bambancin su da Ashraf kenan. Ta manta cewa Ashraf ya girme shi, kuma kowane yaro yana da nashi halayya da kuma ɗabi'a. Ashraf yana zuwa gida ya alwala ya shiga bukkarsu. Fatima ya tarar a zaune tana tahiya, gefen ta ya tsaya ya tada sallah. Bayan ya idar ne ya hau karatu. Bayan ya idar kai ya hau karanta a'uzu bi kalimatillahi tammatin min sharri ma khalaqa, sai da ya karanta sau uku. Ya karanta hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sau bakwai. Sannan yayi Fatiha kafa uku, Falaki kafa uku, Nasi kafa uku, Qul huwa kafa uku, ya karanta Kursiyu kafa uku, haɗi da Amana Rasulu kafa uku. Yana gamawa ya ɗaga hannun shi sama ya dinga addu'a. Addu'a yake yi ba kaɗan kaɗan ba. Addu'an da yake yi na ban mamaki wadda daga gani ya samu koyarwa ne matuƙa daga wajen iyaye nagartattu wadda suka jajirce daga wajen ba wa yaron tarbiyya. Ba iyayen da suka koya wa yaransu surutu na banza da iya yi ba, ba kamar iyayen da shikenan. Ga abin da yake yi a cikin addu'o'in nan nashi bayan ya gama yin salati ga Annabi da addu'o'in ne. Allah ka ji kan dukkan musulmai, manya da ƙanana, maza da mata, waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo bayan mu, har izuwa ranar tashin alkiyama. Allah ka sa mu zamo daga cikin mutanen kirki. Allah ka kare mu daga aikata saɓo babba da ƙarami. Ya Allah ka gafarta mana in mun aikata saɓo. Allah ka yi mana albarka. Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka bi mana haƙƙinmu akan waɗanda suka zalunce mu. Allah ka bi min haƙƙina akan waɗanda suka zalunce ni da mahaifana da ummina da abbana. Allah ka sa na girma na zama mutumin kirki kamar abbana. Amin. Dariya Fatima ta yi ta shafi kanshi. Adam ya shigo a lokacin, shi ma dariya ya ce, "Yaushe kuma aka maka ƙari akan addu'arka na da?"
Ɗaga hannu Fatima ta yi ta ce, "Haram, ni dai wallahi ban masa ƙari ba, ban san ma inda ya ji ba. Abba, ai dai ana so kowa ya zama mutumin kirki ko? Ba a so mutum ya zama mutumin banza ko? Shi yasa nake roƙon Allah ni ma ya sa na zama mutumin kirki kaman kai Abba." Ya ji daɗi ba kaɗan ba Adam, don haka ya ɗauki yaron ko nauyin shi baya ji. Ya sumbaci kuncin shi duka biyu sannan ya ce, "Allah ya maka albarka Ashraf, ya ɗora ka akan dukkan maƙiyanka na zahiri da na baɗini, wadda muka sani da wadda ba mu sani ba. A je a ci abinci mu zo a yi karatu mu kwanta." Hakan kuwa aka yi. Bayan gama cin abinci suka yi karatu suka kwanta. Nan kuwa Ashraf ya bacci, su kuwa suna kwance suna hira. Fatima ne ta kwantar da kanta kan ƙirjin Adam, hannayensu a sakale da na juna, ta ce, "Shekara na wai shekara 11 yanzu kenan ba. Kana ganin ba za mu leƙa Najeriya ba ko za mu samu wani labari game da mutanenta? Domin labaran mahaifin matafiyin nan kai aiko na yi wani abu. Labarin matafiyan nan zai iya zamo gaskiya. Kar muna nan a zaune muna tanadin tunkaransu, su kuma suna can a wata duniya ba mu sani ba. Kar ki damu, kamar yadda nake yawan sanar da ke, ina jin labarin Najeriya a wajen masu shige da fice a kasuwa. Muhsin yana nan ya zamo babban magidanci da yara biyu, wai da yara da mata biyu. Koyaushe yana tare da mahaifin shi. Ba shi da wata sana'a ko aiki sai bin mahaifin shi. Mahaifin shi yana nan ya yi gwamna sau biyu saboda ya yi sake, ya yi ya sake ya maimaita. Yanzu gashi yana gida yana hutawa. Ana ta ƙishin ƙishin wai yana so ya fito takarar shugaban ƙasa idan lokaci ya yi. Zai fito takarar shugaban ƙasa da zarar lokacin takara ya yi, saboda wannan da yake kai yana sauka shi kenan. Kin ga kuma mutumin kirki ne, yana da taimakon talakawa, wannan yasa talakawa suke ƙara san shi. Kakannina suna nan lafiya, asibitinmu ma an tabbatar min yana nan lafiya, sai ma ƙara bunƙasa da yake yi. Fatima shiru ta yi domin kuwa tana so ita ma ta duba mata kakarta ta gaya take, baiwar Allah bata san ko ta rasu ba. A ga yaya mama da kuma Abba suke, wato iyayen Ashmat. Tana son sanin a wani hali yanzu Sadiq maci amana yake, amma waɗannan abubuwa dole sai wani ya je ƙafa da ƙafa sannan za a sani. Gashi ba a so a san kowa, a sanya kowa wannan aiki, domin duniya ta lalace ba amana. Kuɗi kawai za a nuna wa mutum sai ya butulce wa ɗan uwan shi wanda ya yarda da shi, ya ci amanan shi. Don haka dole ne za su daidaita su yi ƙundun bala su shiga Najeriya su yi binciken abubuwan da suke so da kansu ba tare da sun yi na jita-jitan mutane ba. Jin shirun ne ya sanya Adam zanta gaba gaba ɗaya ta kwanta a jikin shi kamar wata ƙaramar yarinya yake rungume da ita. Kar ki damu, sati na sama zan shiga Najeriya da kaina, kwatance kawai za ki yi mini na unguwarku. Zan je ne duk iya binciken da zan yi da wadda kike so in duba miki. Amma ban da tsohon mijinki, don ba zan iya wannan ba. Kishin shi da nake yi har yanzu ji nake kamar ma in kashe shi, saboda ina son abu ya fi ya zo ya riga ni kasancewa da abin fiye da yadda nake so. Ko da ya fi ni ilimi da kuma wani abu na jin daɗin rayuwar duniya, ba zan taɓa iya sadaukar da ke a gare shi ba. Ba na kuma tsammanin ya fi ni. Murmushi Fatima ta yi ta ɗaga kai ta kalle shi sosai, ta ƙara duban shi da kyau, sannan ta ɗaga kai sama zuwa ƙasa tana nazari. Sadiq ya ɗan fika wani abu kaɗan. Yana jin ta ce an fi shi, ya zaro ido waje mai kama da harara ya ce, "Ina jin ki, da me ya fi ni?" Allah yake roƙo a zuciyar shi ya sa dai ba kyau ya fi shi ba, Allah dai ya sa ba shi da gemu, domin shi yana matuƙar ji da gemun nan, yana ganin soyayya kala-kala iri salo-salo akan gemun nan. Me ya fi ni? Ki faɗa mana, kin yi shiru kina kallo na. Gaskiyar magana Abu Ashraf, Sadiq ya fi ka ƙaton kai da ƙaton hanci. Dariya suka tuntsire da shi a tare dukansu, sannan suka sa hannu suka rufe bakinsu tare da faɗin, "Kai kai kai, shiru, kar Ashraf ya farka ya gan mu. Kin sa gabana ya faɗi duk tsawon shekarun nan da muka kasance. Idan kina maganan tsohon mijinki ina kasancewa cikin wani irin yanayi, ya fi ni wani abu, ya fi ni wani abu. Hankalina yana tashi. To a halin yanzu kam hankalina zai kwanta.
Dariya suka dinga yi ƙasa-ƙasa suna hiransu. Fatima tana masa kitso a gemunsa, tana yi tana warwarewa suna hira, a haka bacci ya ɗauke su. Manya masu gemu, gaskiya kan wanda ba shi da gemu, taɓa masa haɓa ka ce masa ɗan yaro. Waye ga su wane da wane. Aiko sun yi bacci mai daɗi da annishuwa a wannan rana, sai da suka makara sallan asuba. A masallaci ana ta jiran limami Adam ya je masallaci, amma bai je ba, aka ji shiru. Nan dai dole aka wakilta wani bawan Allah da yake da ƙoƙari a wajen ilimin Alƙur'ani da sauran ɗaukar littattafai, duk karatun da Adam yake koyarwa. Don haka shi ya ja sallah a yau saboda dai limamin ya makara. A yanda suka sake kewayewa ne inda suke kwana, wadda ya sanya Ashraf ya tafi masallaci ba tare da ya tada su ba. Sun koyar da shi yadda zai kiyaye afka musu wajensu ba tare da neman izini ba. Sai da gari ya fara wayewa, hayaniya ne da ta yi yawa, Adam ya farka ya ga Fatima tana dukunkune a jikin shi tana shan baccinta. Ya yi murmushi ya tada ta, ya ce mata asuba ta yi, su je su yi alwala su yi sallah. Tashi ta tana limshe idanunta ta shirya ta fita. Adam ya fita yana mamakin ganin yadda gari ya waye, sun ma makara ba su samu sallar asuba ba. Gani ya mutane suna ta kallon shi ana dariya ba tare da ya san dalili ba. Ya leƙa jikin shi ko zai ga abin da ake wa dariya, bai gani ba. Fatima na idar da alwala ta wuce ɗakin su ta zauna jiran shi domin ya ja su sallah tunda sun makara. Yana tsakiyar alwala ya ji lokacin da ya je wanke fuska ya ji gemun shi a kitse. Salati ya yi inda ya warware gemun shi da sauri yana kalle-kalle. Dariyansa ce ta ƙaru, shi kanshi bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba. A hankali ya furta, "Fatima." Alwalan da bai samu ya ƙarisa ta a nutsuwa ba kenan ya shiga. Tana nan a zaune tana jiran shi, bai ce mata komai ba sai da ya tada sallah suka yi sallah suka sallame, sun yi askar ɗinsu haɗi da karatun Alƙur'ani daidai abin da ya sauka. Sannan ya ce mata, "Sannu makitsiya, wato jiya da kika gama mini kitso shine baki warware ba domin ki sa ni jin kunya. Yanzu ta ya za a yi na fita cikin mutane ba tare da an tsokane ni ba?" Da sauri ta kalle shi cike da sanyin dariya, ko za ta so ita ɗin ma ta ga yadda ya a gaban mutane kitso a gemu. Dariya ta fashe da shi sannan ta ce, "Kai haƙuri Abu Ashraf, ka san mantawa ne, a haka bacci ya ɗauke ni mai mugun daɗi. Ba don hakan ba ai da zan warware maka." Tashi ta bayan ta gaida shi ya amsa mata, ninki abin sallah ta inda ta fita ta haɗa musu abin karyawa. Tsokanar ta aka dinga yi, murmushi take ta jin kunya. A haka ya sha tsokana a wajen mutane kafin ya fita kasuwa. Yau dai lokacin da ya je kasuwa ya tarar da Zainab har ta share ko ina. Sannu da aiki ya mata, ya ci gaba da shi da nashi aikin ɗin. Gani ya ta bi ta damu, zuwa ya tsaya a gaban ta ya ce, "Zainab, ki daina sa tunani a ranki, wata rana aure za a yi miki. Hanne tana gidan mijinta, ba wai wani waje aka kai ta ba. Duk sanda kika so ganinta za ki je ko?" Murmushi ta yi masa ta samu waje ta zauna ta ce, "Tabbas ni ina kewar Hanne sosai saboda na saba da rayuwa da ita ba kaɗan ba, tare muke aikin nan da ita, yanzu ni kaɗai ce a nan mace. Baba kuma jikin shi yayi tsanani baya iya zuwa. Rasuwar mumma ba ƙaramin girgiza shi ta ba, ina jin tsoron rasa shi shi ma, ban san wani hannu zan faɗa ba. Yawaita kai kukanki wajen Allah, kina yawan wannan maganganun da yake ɗaure min kai. Na san ki yanzu tsawon shekaru masu yawa a nan, baki sanar da ni komai a kanki ba, ko baki yarda da ni ba ne?" Wani irin kallo ta bi shi da shi wadda ita kaɗai ta san ma'anar kallon a ranta. Ba ta fatan wani mahaluki ya san kallon me take mishi bayan ita, domin kuwa za ta ji mugun kunya idan wani ya sani. Da ya san matsayin da ta bashi a ranta da ba zai mata wannan magana na rashin yarda ba. Bata san lokacin da ta furta, "Bayan mammana da babana da Hanne, kai kaɗai ne mutumin da na yarda da shi. Bayan mutum ukun nan kai ne na huɗu a ƙasan nan baki ɗaya. Kina nufin ke ba asalin 'yar nan ƙasar ba ce?" Kallon kwastom ɗin da suke wurin ta yi masa, domin ta fahimci mutanen da suka zura musu ido suna son jin hirar nan nasu. Shi ma ya bi inda take kallo da ido, fahimtar hakan da ya ne ce, "Ok, na gane, shikenan, in an tashi za ki sanar da ni labarinki, ga inda za mu haɗu." Abin da ta amsa mishi da to kawai ta miƙe ta je ta domin aikinta. Da yammaci misalin ƙarfe 4 mutanen ma'aikatar ɗin masu aiki Na sarrafa madara duk sun watse, saura ƙalilan. A nan Zainab ta zauna tana ba shi labarin abin da ya faru da ita. Ya so ya tsaye tsafi da ita, Allah bai bashi nasara ba, ya sa aka kashe ta. Nan ma babu nasara, shine dai suka yadda ita. Baba ya tsince ta ya kai ta asibiti, aka mata ɗinki a wuyanta. Daga nan kuma aka so kashe ta, ita da shi babu nasara, shine ya dawo da ita nan. Sun ba ta tabbacin mahaifiyarta da ƙaninta suna nan lafiya. Baba ya kawo ta gidan shi ne inda ya hana ta ko zuwa ko ina, ya haɗa ta da iyalan shi, sun karɓe ta hannu bibbiyu, goma goma, ba su taɓa bambanta ta da 'ya'yansu ba. Adam mamakin labarin nan yake yi ba kaɗan ba saboda tsoro. Me mutane suka ɗauki duniya ne? Wajen zama, wajen baje koli, wajen sai da haja, ko kuma wajen dawwama? Yanzu inda za ka ga ɗan siyasa ya zama wani abu a ƙasan nan, to haƙiƙa ya sha jinin talakawa. To amma idan kika ga shi wannan ɗan siyasan, za ki gane shi? Ƙwarai kuwa, ko a yaya na gan shi zan gane shi. To kar ki damu, insha Allahu Allah zai saka miki. Wata rana zan roƙi baba ya bani ke domin ki je ku haɗu da iyalina. A nan za mu baki labarin mu, mu ma ki ji yadda muke. Na jima da sanin kai ba mutumin nan ba ne a wajen babana, amma ban san me ya kawo ka Nijar ba. Zan so dai in san me ya dawo da kai Nijar da zama. Kar ki damu, za ki sani sai baba ya amince. Insha Allahu na san ba zai ki ba, domin ko ya yarda da kai sosai. Haka kuwa Adam da Zainab suka ci gaba da hira har suka watse, kowa ya nufi gida. Adam a hanyar shi ta komawa tunanin labarin da Zainab ta bashi yake, don haka yana zuwa ko abinci ya kasa ci sai da ya ba wa Fatima labarin Zainab. Mata da kishi, Don haka kuwa har cikin zuciyarta ta ji babu daɗi. Ma me ya kai shi ma hakan ɗin? Da ma zai tsaya ya magana da ita, me ya kai hakan ɗin? Wani abu ne yanki zuciyarta inda ta ji sunan wata mace a bakin mijinta, gwarzon mijin nan nata. Amma dai ba matsala, za ta yi haƙuri har ta ga iya gudun ruwan shi da Zainab ɗin nan. In ma rena mata wayo zai yi, to lallai kam za ta jira ta ga ranar da za a yi ta ta ƙare. Wannan takaitacce kenan a can cikin Sahara a yankin Nijar. A can kuma cikin Nijar, garin Agadas, duk tsawon shekarun da aka ɗauka Falmata ba ta gida a gidan sarauta, gidan Sultan Muhammadu, ba a sake haihuwa ba. Yara ne dai na riko birjik a cikin gidan da kuma marayu da masu iyaye, yayin da dangi da matansu da na dangin sarki da na ɓangaren mata. Fulani Raki'atu ta zamo dattijuwa mai tawakkali. A duk sanda ta tuno da yarinyar ta Falmata, sai dai kawai ta ɗaga hannu sama tana roƙon Allah alkhairi akan batan ‘yarta, yayin da take roƙon Allah kariya da sharri daga abin ƙi a duk inda take. Idan tana cikin kwanciyar hankali, tana roƙon aminci da kariyar Allah su tabbata a gare ta. Idan ta rasu kuma, ya ji kanta da rahama ya haskaka makwancinta. Yau ma kamar kullum tana zaune a ɓangarenta bayan ta gama abin da za ta yi. Bayi masu yi mata hidima suna nan. Tana shan ruwa mai sanyi, Falmatanta ta faɗo mata a rai. Miƙewa ta yi ta je ɗakinta ta yi addu'o'i kamar yadda ta saba, ta shafa ta yi kwanciyarta. Daga nan bacci mai daɗi ya ɗauke ta. A cikin baccin ne kuwa kiran sallah ya farkar da ita na la'asar. A lokacin kuwa baccin ya katse. Ta miƙe haɗe da addu'ar tashi daga bacci, sannan ta zauna bakin gado ta tuno da mafarkin da ta yi cikin baccinta. Mafarki ne mai matuƙar daɗi. Murmushi ta yi mai matuƙar daɗi da kyau, sannan ta ce, "Ka ji fa murmushi mai kyau. Kai, Allah ka tabbatar min da wannan mafarkin nawa ya zamo alkhairi. Falmata na ta haihu har da babbar ɗiya. Allah ka sada fuskokinmu da alkhairin wannan ɗiya da ta sha kyau da gata. Da zan haɗu da ita kuwa da ta sha gata da kyau, uwa uba kam ba a cewa komai. Allah ka kawo min su lafiya." Tashi ta yi ta yi sallah cikin jin farin ciki a ranta, bata ƙara wani samu wani ɓacin rai ba. Mafarki irin wannan mai sanyaya rai, ai ba za ta so kullum ma a ce ta ba za ta ki kullum ta yi hakan ba. Tana ƙudurin kuma ta sanarwa sarki. Hakan kuwa aka yi. Nan ta aika da saƙon neman izininta, ta aika jakadiya zuwa turakan sarki, inda aka dawo mata da amsar sarki ya amince za ta iya zuwa zai ganta. Cikin shirinta na manyan mata waɗanda suka san kansu suka manyanta cikin manyan matan sarki kuma masu ji da ado da kwalliya ta tafi, yayin da bayi suke take mata baya zuwa kofan shiga babban falon turakan sarki, inda suke bayi suka ja suka tsaya daga bakin ƙofa. Bayan ta kwashi gaisuwa ne ta zauna a bakin gado inda sarki ya nuna mata ya bata izinin zama.
Labarin mafarkin da ta yi ta bashi da hanzari ya kalle ta ya ce, Raki'atu, wannan ai mafarkin da nake yin sa a kullum kenan a kwanakin nan, na kai kusan sati 2. Ubangiji Allah ya sada mu da ke alkhairin da ke cikin wannan mafarkai. Amin mai martaba. Hira suka dinga yi cike da so da ƙauna da annishuwa, haɗi da kulawa da kuma lallashin junansu akan rashin ‘yarsu da suka yi. A gefe guda na labarin namu ko baba ya samu lafiya cikin ikon Allah, ya ci gaba da riƙe muƙamin da yake da shi a ƙaramin kamfanin shi na sarrafa madaran shanu, inda ta tare suke zuwa da Zainab, inda kullum tana masa ƙorafin ƙawarta Hanne da ta yi aure a wani gari mai suna Filinge. Haƙuri yake bata, inda har ta gama aikinta tana roƙon shi za ta je ta ga Hanne. Zainab, na rasa dalilin da yasa kike son zuwa ki ganta. Kin roƙe ni na ƙi barinki, abin ya gagara. Kin roƙe ni na barki ki je ƙauyen su Adamu. Yanzu kuma kin dawo kina son zuwa wurin Hanne. Baba, ina son zuwa duka. To ba zai yiwu ba, ki zaɓi ɗaya. Ina kike so ki fara zuwa? Ƙauyen su Adamu ko kuma wurin Hanne? Saboda ba jimawa za mu yi ba. Idan muka je Filinge ba zan bar ki a can ba. Ko kwana ba za mu yi ba, washe gari za mu dawo. Duka duka zai kasance mana je ka ka dawo ne. Wato yanzu kina ga har za ki iya tafiya ki bar wannan tsohon babu mai bashi abinci? Dariya ta yi ta ce, baba kenan. Kai da ko an yi girkin ba ci kake ba, ka fi shan fura da nono ko nama. To kar ki damu ‘yata, Allah ya kai mu da yammaci za mu je wurin su Adamu, in kika dawo sai mu je can gobe. Na gode baba, Allah ya kai mu. Dariya yayi inda ya bar wajen, domin kuwa tun a hanya ta gama komai ta shirya tsarabar da za ta kai musu na tafiyarta, don haka ba zai hana ta ba. Abin da za ta gama komai na tsarabar su Adam daban. Duk da dai shi ɗin baya so ta bi namijin da ba muharraminta ba wajen da bai taɓa zuwa ba, amma zai mata addu'a Allah ya kare ta daga dukkan wani abin ƙi. Daga nan zuwa yammaci zai yi fatan idan da alkhairi ya tabbatar da tafiyan, in babu kuma Allah ya kawo dalilin da zai wargaza tafiyan. Hakan kuwa aka yi, addu'o'i ya dinga yi har yamma, babu abin da ya hasaso, ya ga babu abin da ya taso domin hana ta wannan tafiya na bin Adam ɗin. Don haka ya ba wa Adam kuɗi na motar Zainab zuwa da dawowa, amma Adam ya ƙi karɓa. Dole baba ya tirsasa shi ya karɓa. Sallama suka yi inda suka shige mota a kori koren da take zuwa ƙauyensu, inda za ta je ta ajiye su su yanki sahara su ƙarisa da ƙafa duk da nisan da yake tsakani. Sun saba ba su gani. Bayan sun isa ƙauyen su Adam ɗin ne Zainab ta ga yadda wajen yake gwanin sha'awa a tsaftace, cike da mutane suna ta abubuwansu. Kalle kalle take kamar wata baƙauya. Ashraf ya fallo da gudu yana yi wa Adam sannu da dawowa, yayin da shi kuma ya ɗaga yaron sama. Har yanzu ganin shi yake kamar wani ƙaramin yaro a gare shi. Har bakin bukkansu ya kai ta, sannan ya ƙarisa ya gaida Asabe da ke ƙofar bukkanta zaune da yaron Talatu suna shan iska na maraice. Bayan sun gaisa ne ya nuna mata Zainab, ce baƙuwa ce ta zo gaida Fatima, za ta koma gobe. Asabe ba mace ce mai tsananin bincike ba, don haka ta yi mata sannu da zuwa baƙuwa suka gaisa. Fatima na zaune riƙe da tsohuwar wayarta wadda take ƙare mata kallo tana jujjuyawa, ta jima rabon da ta yi aiki da ita. Tare da Zainab ya yi mata sallama suka shigo. Mai da wayarta ta yi cikin jakanta ta miƙe ta yi masa sannu da zuwa cike da fara'a ta tarbi Zainab. Suna haɗa ido sai da gabanta wani irin mugun faɗuwa ba kaɗan ba. A hayye, lallai kam ana yin ta, ana yi muna jin daɗi, ana bari muna shan haushi. To me kuke tunanin zai faru? Me kuma ya sa gaban Fatima faɗuwa? A cikin zuciyoyinsu suke ayyana abubuwa da dama. Wannan ita ce matar shi dama. To lallai ko in dai wannan ita ce matar shi, tabbas dole zai rikice da ƙaunarta da santa. To dole ne ma in ba wa zuciyata haƙuri. Ya Allah, ka dube ni da idanun rahama. Ba zan taɓa hana mijina ƙara aure ba muddin wannan aka ce yana so, amma dai zan so a ce ya auri wadda bata kai ni kyau ba. Zan so a ce ya auri wadda bata kai wannan ba, yadda ba za ta ruɗe shi ba, bare har ya sauya min ya guje min. Gashi yarinya ce ɗanya sharaf. Dukkan su murmushin yaƙe suka yi wa juna, hakan ne ya bayyanar da abin da ke zukatansu game da junansu. Nan kuwa Zainab ta fara ƙoƙarin danne abin da take ji a game da Adam na son shi da take, ta fara gaishe da Fatima cike da kulawa, ta amsa tare da nuna mata Ba wani abu, tana ƙoƙarin danne nata, ita ma ta bata wajen zama. Hidima ta yi da ita. Adam ya tafi wanka saboda gabatowar magariba, inda yana fitowa ya ji hirarsu da dariya, ya yi murmushi ya ce, "To shi kenan, mata kenan. Ɗazu na fahimce su, kowace ta shiga wani irin yanayi game da ‘yar uwanta, amma wato har sun warware sun saba. Dama sabon su babu wuya, wadda bai fahimci mace ba ne zai ta shan wahala, ba zai ji daɗin zama da ita ba." Sallama ya musu ya shiga ɗan killataccen wajen nan nasu wadda yake da shinge, ya sauya kaya. Fatima ta miƙe ta ce ma Zainab, "Ina zuwa." Ita ma nan ɗin ta shiga, ta bar Zainab tana kalle-kalle kamar wata baƙauya. Tsarin wajen ya mata kyau da duk da yanayin bukkansu. Fatima na shiga, Adam ya rungume ta, ta rungume shi, ta dinga mutsu-mutsu domin ta ƙwace, ganin sun jima a haka, kamar Zainab ɗin na ganin su. Kissing ɗinta ya fara, yayin da ya mata kiss a lips ɗinta, ta janye kanta ta matsa masa gefe tana nuni da waje. A kunnenta ya raɗa mata cewar, "Mu yi a hankali kar ta je mu, shikenan, amma ba wai ki guje min ba." Sannu a hankali ya fara sumbatar ta, tana maida masa da martani. Sun jima suna tsotse junansu a haka, ya ji kamar ana kiran sallah, ya sake ta ya fita ya ƙarisa sa kayansa, inda ya je banɗaki ya ƙara yin tsarki, ya yi alwala ya tafi masallaci. Fatima inda ta fito ta ji Zainab kamar tana ganin komai ne, cikin jin kunya ta ce mata, "In kin gama cin abincin ki yi alwala mu yi sallah." "Ok, to na gode." Inda ta fita ta je ta yi tsarki, ita ma ta zo ta yi alwala ta koma ciki. Zainab ta yi tata shiru tana nazari. Zainab, "Lafiya, babu komai. Tunani nake, yaron nan ɗanku ne?" Murmushi Fatima ta yi sannan ta ce, "Je ki yi alwala, lokaci na wucewa. Za ki san labarinmu da sannu." Daga kai ta yi tana yin alwalanta. Ruwan wajen ya burge ta matuƙa. Mutanen nan suna abin da ya kamata, suna harkan gabansu. Wasu sun yi group suna ta hira, yayin da wasu suke girki, wasu suna ƙoƙarin sallah. Duk wanda suka haɗa ido da ita sai ta gaida shi. A haka ta idar da alwala, inda ta shige tana ita ma ta ga Ashraf ya dawo ya zauna gaban Fatima yana ta zubo karatun Ƙur'ani hadda mai matuƙar kyau cikin tsari, yana ba ma kowane baƙi haƙƙinsa. Suna gamawa ta yi masa ƙari, ya koma gefe yana maimaitawa. Zuciyar Zainab ko sai da ta ji daɗi ba kaɗan ba, ta kamu da matsanancin son wannan yaro da mutanen nan. Ƙaninta Bilal ne ya faɗo mata a rai, a ina yake yanzu, wani hali yake, ya girma ya kai wannan ko kuma yaya? Duk da dai su ɗin ba su da girman jiki, ta san dai yanzu kan ya zamo saurayi ko ya zamo yaron kirki, yana kula da ummansu ko kuma yaya ya zama, Allah kaɗai ya sani. Baya ji yana ji. Zainab, na sha faɗa miki ki rage yawan tunani. Kina da ƙarancin shekaru, ki nitsu, kar ki damu akan tunani, ba zai miki amfanin komai ba. Baki san hakan zai iya gadar miki da mugun ciwo ba, kamar irin su hawan jini, ciwon zuciya. Waɗannan su ne manyan ciwon da tunani yake sawa. Ina faɗa miki ki kula, ki dubi ƙaninki Bilal, lokacin da na bar gida da kaɗan ya fi wannan yaro. Allah sarki, kun yi sallah kun ci abincin ne? Amsa masa suka yi da e. Tambayar Zainab ta yi, wai tambayar Zainab ya yi, babu wani damuwa ko? Babu damuwan komai. Nan kuwa suka fara bata labarin su abin da ya faru da dalilin barin su Najeriya. Adam yana cin abinci yana sauraren ta. Nan kuwa jinin Fatima ya fara tafasa, tunanin ɗaukan fansa ne a zuciyarta jin labarin Zainab. Labarin su kuma da ya zo yana nan cike da wani irin yanayi na ban tsoro da tashin hankali wadda ya bayyana a zuciyar Zainab da fuskanta. Wai wa yake aikata waɗannan mugayen laifukan ne? Idan fa na fahimci labarin da kuka bani, akwai wata alaƙa a tsakanin labarina da naku wadda na kasa nunawa, wadda ya kasa nunawa a bayyane ne, amma fa jikina na bani akwai wani alaƙa a labarinmu wadda yake alaƙantuwa da juna. Mutanen duniya na bani mamaki, wai me suka ɗauki duniyan nan ne? Ba su fa ɗauki rai a bakin komai ba, in dai don biyan buƙatansu ne za su kashe rai mutum, za su iya kashe shi, ba damuwansu ba ne. Ya manta da cewar duk zunuban wanda ya kashe nan da ya aikata a rayuwar shi ya rataya shi a kan shi ne. Ya manta da cewa duk wanda ya kashe musulmi mumini jahannama zai tabbata a cikinsa, kamar yadda Allah ya ce khalidina fiha abada. Ya manta da cewa ba shi ya halicci wannan ran ba ne, amma kawai sai ka ɗauki ran mutum kamar ka ɗauki ran kiyashi.
Kallon yadda take bayani cikin ƙuna da zafin rai suke yi, tabbas abin yana mata ciwo, kuma dole ne su haɗu su ɗauki fansa baki ɗaya, wadda hakan ya sa na ce to ban da ni, na huta a nan. Mu haɗu a littafi na gaba.
To masha Allah, har ila yau fa daga taskar ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai taken Mema Ana Zato. Na bar ku lafiya, sai mun a littafi na gaba. Ba da jimawa ba zai zo.